To, haka yake. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kafin tafiya hutun na bayyana muku cewa bakonmu ya shigo, wanda kuma shine za mu tattauna da shi a cikin wannan shiri. Bakon namu kuna wannan rana na wannan shiri, a wato ba za mu ce da matashi, amma dai fitaccen ɗan siyasa ne, sannan ɗan gwagwarmaya, a lokaci guda kuma ma malami addini, domin mun sha tattaunawa da shi akan matsaloli na addini daban-daban, wato Alhaji Atiku Abubakar Isa. Alhaji Atiku, muna maka barka da shigowa.
Na'am, barkanmu da rana.
To, da barka ka dai. Kafin shigowarka mun sanya wani faifan bidiyo na tsohon ministan a tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari na sadarwa, wato a Profesa Isa Ali Ibrahim Pantami. Amma a shimfiɗar da na yi kafin shigowarka ita ce za mu kalli a siyasa da kuma shugabanci da nagartar shugabanci a Najeriya, wanda kuma idan muna son mu ji daɗin wannan shimfiɗa, to sai mun koma tun daga farkon wannan jamhuriya ta huɗu, wato 1999, lokacin da Olusegun Obasanjo ya shigo har zuwa yau. To amma ban san ko da wanne za ka fara ba. Za ka fara mana bahasi akan wannan faifan bidiyo na Farfesa Pantami wanda ya tada ƙura, wasu na ganin cewa maganganunsa suna kan daidai, wasu kuma na ganin cewa a zuƙi ta malle ce, ba a ga wani canji da gyara a lokacin da yake minista ɗin ba, ba a ga bambanci da sauran gwamnatocin da shi da kansa ya sha su kansu kafin ya samu wannan dama ba. Kana da zaɓi ka ɗauko mana wanda za ka fara da shi.
To, alhamdulillah. Wato wannan irin wannan maganganu suna fito mana karara, suna kara tabbatar mana cewa tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam manzo ne na Allah, kuma tabbas Allah ne ya aiko shi. Domin irin wannan maganganun sai da ya ba mu labari sama da shekara 1400, sun kuma shi wajen 1400 a baya. Irin wannan lokutan za a zo mu samu irin wannan lokacin da irin wannan mutane za su dinga magana. Kuma zan dunkule maganganuna akan abubuwa guda uku, ko in ce akwai aya a cikin Kur'ani, akwai maganan, akwai hadisi, kuma akwai magana wani babban malami wanda ya rayu, an haife shi hijira na 118, ya bar duniya kuma hijira na 181. Yana cikin mutanen ƙwarai da manzo Allah ya faɗa kenan, shine Abdullahi bin Mubarak rahmatullahi alaihi. Yana cewa: wa hal afsada dina illa al-muluku wa ulama'u su'in wa ruhbanuha. To ba waɗanda suka bata wannan addini nan na musulunci kashe mutane uku dinan da ya lissafo.
To, su waye da waye?
Shine sarakuna na gargajiya. Wannan sarakuna da su ne masu kashe addini.
Su ne rukunin farko.
Da miyagun malamai irin su Pantami.
To, ka saka shi cikin
Irin su Pantami. Kasan ni ina mutane ba su da fahimta sosai, sai mu dinga fito musu karara. Irin su Pantami wa ruhbanuha, da masu bauta da jahilci. Ga mutum ya kwana masallaci yana ta bata lokacin shi, maimakon ya koya, ya san abin da yake yi. Addinin nan ba a bauta, ba wani abin da za ka yi sai dai kana da tabbas a kai shi. Allah yana so ka bauta mishi da tabbas. Ya shi a cikin Suratul Fatir, sura mai namba 35, aya mai namba 28, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. To mai Akhdari kuma ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi. To duka wayannan abubuwa yana nuna
shi akwai fasalu ahla zikri
in kuntum la ta'lamun, sura mai namba 16 kenan, da kuma sura mai namba 21, aya mai namba 7. To wannan irin su Pantami, bari mu kalli wannan. Na farko dai kashe professor, kai ma kana goyon baya karya kenan, ba professor yake ba, karya yake.
A'a, To ai jami'ar da ta bashi ta tabbatar da haka, sai dai akwai waɗanda suke ganin ba haka ba ne.
Akwai kai, ni yanzu da nake maka magana ɗin nan, na submitting proposal defense ɗina a Ahmadu Bello University. A yanzu da nake maka magana kaka ne ɗalibi ne. Kuma zan je in Ba na PhD ba, na masters kuma.
Na PhD kenan? To,
Na wani masters ne. To abin da nake son gaya maka, ina son gaya maka ne cewa ni ɗalibi ne wanda yake jami'a. Akwai ka'idojin da ake bi kafin mutum ya zama professor. Ba kamar yanzu ba zai yiwu ba.
Ai rubuce-rubuce ne.
Ba rubuce-rubuce kawai ba, ai mutane nawa ne, ɗalibai nawa ne ka duba ayyukansu, ka gyara musu irin wannan. Akwai kuma shekaru kuma wanda yake za a yi, ba zai yiwu ba yanzu. Yanzu ka shiga soja, ka bar NDA, kana bari NDA, ko ya ka iya, ko ya kake, ba za ka iya zama colonel nan da shekara 2 ba.
Eh, lalle.
Ko kai ka fi ko me wani irin komai kwarewanka, in ka ce ka zama colonel, ƙarya kake.
Sai ka bi waɗannan matakan.
Akwai matakan, akwai abubuwan shekaru kuma, ba za ka iya zama colonel ba. To irin wannan
Yara ƙanana da muke ganin suna zama profesoshi da yawa a duniya.
Professor ana iya zama wannan, kamar ɗaya daga cikin mai gidana na siyasa, Inyamuri wanda ya rasu kwanan nan, Dr. Ogbonnaya Onu, ya yi da ya yi first degree din shi, bai yi masters ba, da ya je Berkeley, University of California Berkeley, PhD ya yi straight. So akwai irin wannan abubuwan za ka iya zama cewa a shekara 25 kana iya zama professor, amma ka bi matakan ai, ko shekarar 30. Amma shi Isa Ali Pantami ƙarya yake.
To na cewa ƙarya yake.
To wannan Akwai kakin da nake gaya maka.
Jami'a ta fito ta tabbata.
Jami'a da yake zaka iya ba su kuɗi aikin banza. Wannan jami'a fito, wannan ba mutanen banza ba sake sa ba su wani degree da sauran mutanen ba. Wannan ba kar ka bar maganar jami'a. Me yasa yake kasan Inyamurai inda za a iya ba da kuɗi kenan fa da za a karɓa? Ƙarya yake.
Zuwa bayar Ahmadu Bello kenan.
Bai isa ba. Ahmadu Bello inda na gama na ga maka ƙarya yake, ba wanda ya isa ya wannan, ba wanda zai baka, musamman wannan VC yanzu, Professor Kabir Bala, na san shi ƙwarai. ABU kan akwai mutane wanda yake in za ka yi wannan abun za ta da kura, baka isa ba, balle mutumin ƙwarai ne shine VC na ABU yanzu.
Farfesa duk farfesa ne.
Ba professor yanzu ɗin nan, yanzu ne ban cancanta ba, sai ce gobe in zo in biya kuɗin ce ni professor ne, ka ce ni professor ne, ka ce Atiku ƙarya kake. Ai me yasa yake wannan abubuwa?
To me yasa?
Yana shi mutum ne da yake so a dinga yabonsa, shi yasa yayi yana ta ƙarya ɗina. Ya ce shi Raji Fashola ya faɗa, Raji Fashola wani mutumin ƙwarai ne. Yanzu wani gida estate da ya gina yana Minister for Works, duk yaushe ya bar wajen, duk iska ya tafi da kwano na sama. Mutumin irin wannan mara tunani, wanda bai san bai da kima, shine zai zo ya ce ya faɗaka ire-ire su ne.
Da ya sa gwamna ya yi shekara 8 ba kuma a jiha irin Kogi Ko Gombe ba
Ba bari ga maka. Akwai abin da nake so ku dinga gane kenan. Ka zama shugaba a ƙasa irin na Najeriya, abin da yake nuna yawanci shine kai mutumin banza ne. An fi zaɓi mutanen banza ne. Ai kar ka duba cewa ko ina ne, ko shugaban kasa ka zama ake wani abu ne. In ka zama kowane irin matsayi in ka samu a Najeriya, abin da yake nunawa asali, sai da in kai ka fita daga asali, a asali a Najeriya kai mutumin banza ne. Za a baka ne in kai mutumin banza ne. Yanzu in an san cewa kai mutumin banza ne, za a yi sata da kai, ko me aka kawo kai baka da ka'ida, baka kakfewa, za a yi tafiya da kai. Ni dan siyasa ne, ina sanin wannan abubuwan. Wani lokaci za ce to wannan kai in ku kawo mai masala za ku kawo, zai kawo ka'idodi, kar ku kawo shi. So a tafi da kai alama ne cewa kai mutumin banza ne. Dan ka zama gwamna alama ne cewa kai mutumin banza ne. Sai dai in ka zama daban, irin ya za ka zama daban, ya zama cewa eh kai ba ka yi irin nasu ba. Da cikin misalan da nake bayarwa, irin wanda suka zama daban, kamar Malam Ibrahim Shekarau, hafizahullahu.
To kira shi hafizahullahu, ba malami ba ne wannan kuma.
shi Wanda yake kamanta Malam Ibrahim Shekarau shi ne yake kamar da malamin addini. Isa Ali Pantami dan siyasa irin na Najeriya ne.
Me shi Malam Shekarau yayi da
yanzu sai da na bincike akan Malam Ibrahim Shekarau, ya taɓa principal, ya taɓa gwamna, ya taɓa minista, amma ina gaya maka duk inda na yi bincike gaba da bai da gida a ko'ina. Gidan shi guda ɗaya ne a Kano, kuma gwamnatin Kano ne suka gina mai.
Sai a nan Abuja ko?
Bai da gida a Abuja. Ka je ta wannan, in yana da gida a Abuja ka shi ne makaryaci ne. Sai da na bincike.
Haya yake.
Haya yake. Sai da na bi haya yake. To irin wannan mutanen kwarin da suke kamantawa su, sai a mai da su a gefe.
Makarantar banza da su Pantami ɗin sai a dinga cewa da wannan shine malamin addini, Malam Ibrahim Shekarau. Wannan Pantami shine goge gidan siyasa irin na Najeriya wanda yake kaci mushi.
Amma kana bin karatuttukan da yake yi?
Karatuka na banza wa ake bi? Wannan ya je ya ɓatar da ni, wa zai bi karatun Pantami?
Da mutane da
Ni ido na abu da yake, Allah gafarta Malam Albani, ya riga ya waye mana ido, ba malami a duniya da zai iya ɓatar da ni insha Allah. Ido na abu da yake, a yanda zan iya karatu na boko, haka zan iya karatu na addini. So Malam Albani rahmatullahi alaihi, shi wannan yayi wannan aikin sai da ya buɗe mana ido. Iyaka dai azzalumai ba su ƙyale shi ba, ya bar ya mu zauna tare da shi ya mu dan mu fara sanin addini ba.
Wancan na Nasiruddin Albani?
A Albani na Zaria.
Na Zaria.
Albani na Zaria. Kuma shi Albani na Zaria, shi yasa nake rena irin wannan mutane, nake gansu mutanen banza, saboda na ga yanda malami yake, yanda abubuwan da yake gaya mana haka yake yi. Kowa na iya kuskure, kuskure daban, amma ka zauna kana ƙarya irin wayannan malamai ɗin nan. Shi yasa wato da na kawo magana na shi annabi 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 ne ko tabbas ko, saboda irin wannan akwai lokacin da Huzaifa bin Yaman radiyallahu anhu, domin sahabbai su suna tambayan manzo Allah game da alkhairi ko me alkhairai ne, shi kuma yana tambaya game da sharri domin ya saba. Yake tambaya yanzu ga suna cikin da sun ana cikin jahilci, Allah ya kawo musu wani alheri, manzo Allah ya zo ya daidaita su. Daga bayan wannan alheri sharri zai sake zuwa? Ya a manzo Allah ya ce eh, sharri zai sake zuwa. Yake ba na so dogon bayani ne. Ya ce kuma bayan wannan sharri fa alheri zai sake duwa? Ya ce eh, alheri zai sake duwa, amma dakhal, wato kaman smoke, ya ake cewa smoke?
Hayaki.
Hayaki. Alherin ba wanda yake zai zama alheri ne gabaki da wanda zai mamaye ko ina ba, da alheri ne da yake ba a bayyane sosai ba. Shine manzo Allah ya amfani da wannan kalma sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya ce kuma da a cikin magana ne shine Huzaifa bin Yaman yake tambaya manzo Allah, idan wannan lokacin ya zo, me umarnin da zaka bani? Shi manzo Allah ya Huzaifa bin Yaman cewa ka kasance tare da ƙungiya da jama'a, ya zama shi akan ta. Yake ci gaba da tambaya, idan ba jama'a kuma fa? Kamar yadda ba jama'a yanzu, ba ƙungiya na addini.
A Najeriya?
A Najeriya.
Ko a duniya?
A Najeriya. Kamar yanzu kana Najeriya ba ƙungiya na addini.
Amma ka cewa kai dan izala ne ai.
A izala wanda su Abubakar Mahmudu Gumi suka kafa iri wannan, to ai wannan babu yanzu. Ai dan ƙungiyar siyasa ne yanzu wanda yake Na siyasa wanda yake shugabannin siyasa ne a wajen ne, kuma ba shugaban ba ƙungiyar siyasa manzo Allah ya ce a kasance tare da su ba.
Na izala?
Ya ce a kasance tare da ƙungiyar nan musulmai, jama'an musulmai. Wanda ƙungiyar siyasa ne wanda yake ko dan iska ne da yake da hankali bai yi abin da mutanen da suke. Ka zo kana haji faji wanda ba iya zuwa makaranta, ka zo kana gidaje guda guda 10 a Abuja kaɗai.
A to ai mu kalli halacci tukun farko kafin in za a yi zargin cewa
Sai ya tukunan idan kai shugaba ne na addini, akwai abin da yake bai halatta ka yi ba, bai kamata ka yi ba.
Yawa, bai kamata.
Bai kamata ka yi ba.
Yawa, akwai bambanci da
Don baka yi abin bai ma halatta ba, in the sense that kai yanzu kana bata tarbiyyar mutane. Ga domin wannan ƙananan mutane, yara da suka tashi suka wanti ya hada shi zuwa biyu da ya fara wa'azi, yanda zai zo ya yi shiga na iri na mutanen banzan nan da suke wajen wa'azi. Ka zo mutum shi kan azumi, ka zo zaka je wa'azi, ka dake akwati guda 10 na kaya, ba na littattafai ba fa. Abin da suka fara shekara 5 na baya haka suke faɗa. They can't update because duniya ko suka sa a gaba.
Amma akwai Khuzu zinatakum.
Sa duniya nan a gaba. Kai, wannan a wannan ayar da kake magana, aya mai namba 31 kenan, wannan ba haka ba ne. Ku daina, kar ku dinga yi wa Allah ƙarya.
Ya ce Allah ya ce khuzu zinatakum.
Ba abin da aya yake nufi ba kenan ba, ba abin da Allah yake nufi ba kenan ba. Aya mai namba 31 ka kawo kenan ai. Ba abin da Allah yake nufi yake 31 ko 30, ina ga 31 ne. Ba abin da Allah yake nufi ba kenan ba. Wannan da mushrikai suna zuwa ne da wafi suna asirara. To wannan ne sanadiyan wannan Allah ya sauka da wannan aya, khudhu zinatakum inda kulli masjidin. To ba wannan ba kuma da yaƙin bayanan da malamai suka yi, kai shiga mai yanzu ban shiga mai kyau ba, ko shugaban duniya ne bai yi ba, amma nan ne aka sa da yadin. Amma yanzu ka zo ka sayi shadda, akwai haramun ne ka zo daga cikin sa tufafin ka sa Tufafi wanda yake ya zama cewa na wanda kafi ƙarfi reni. Yanzu ka siya hula guda ɗaya 500,000, miliyan 2, miliyan 3, wannan haramun ne a musulunci.
Ga malamai ko ga shugaban?
Ga kowa, ko kai Dangote ne, haramun ne.
Shi ai baya sa ma irin waɗannan.
Kai, muna kawo maganganu da shi, wannan haramu ne. Ba za ka zo kai irin wannan ba, wannan ba daidai ba ne a cikin musulunci. Ka sa kaya mai kyau, wannan yana da kyau, amma ba wai ka zo ka sa wannan ko da kuɗin ka ne. Wannan fa da addini suke cin abinci fa, ba wanda yake kamar Dangote da yake business da kanshi. Ka san dai miliyan 2 da ba komai ba ne a wajen Dangote, ba komai ba ne.
Eh, ƙwarai.
Amma saboda Allah ka zo ka sayi hula guda ɗaya miliyan 2, haba, kayan sawa kadai miliyan 10, wannan haramu ne a musulunci, wannan haramu ne.
na miliyan
Ina kowane malami a duniya duk inda yake zo mu ja kallon mu wannan ƙananan yan iska dai na da yana wannan ba malami ba ne, da su abin da suke yi kenan. So wannan akwai, ba wai ina magana wanda suka samu kuɗin halal, suka samu kuɗin nasu da kansu. Musulunci ba a haka, akwai ka'idodin da musulunci ya shimfida. Ba za ka zo ka yi wannan ba. Kaga ka ɗauko mu daga cikin wannan ina magana, ka je ka kawo.
Eh, to ai dole mu abin nan saboda masu kallon mu su gane inda tattaunawa take tafiya. Saboda wani zai iya yin wannan tambayan kuma shi baya gwai.
To abin da nake cewa, ku kasance manza Allah Huzaifa bin Yaman ya tambayi manza Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai yake ga mai cewa ya kasance tare da jama'a. Huzaifa bin Yaman radiyallahu anhu ya gama mana aikin komai, kuma shi ya kara ci gaba da tambaya, ya ce idan kuma ba shugabanni na addini fa, ba jama'an fa, kamar da babu a Najeriya, ba ƙungiya addini a Najeriya.
Kana kan wannan matsayar?
Gabaki da ba wani ƙungiya addini wanda yake da addini na ke wayannan Izala da sauransu da wannan da su dai zaka samu mutanen ƙwarai a ciki, amma a kungiyance ba addinin ake ba, wanda ƙungiya ne na siyasa da ko na cin abinci. Shi yasa suka yi gidaje da yawa a Abuja.
To
Mun san gidajen fa, shi yasa muke magana.
In aka rasa
Tunda muke magana ai ba su shiru suke, ai ba tsoron Allah ne gare su ba fa. Kar su ji kunya da sun gan cewa wannan ba wanda ya isa, daidai nake da kowa. Shi yasa.
Amma idan mutum bai yi martani ba?
Eh, ba da me nake maka da gaskiya ai.
Nuna cewa
Inda cewa okay, ni na fi mutane jin Hausa ne ai, da ƙananan wasu za su yi martani ai.
Amma ba wanda ya taɓa yi ma?
Ba wanda ya taɓa yi mun, ba wanda ya taɓa yi mun.
Amma Kwankwaso ya taɓa yi maka martani.
Ya ce zai kai ni kotu, na shi mu je mana, shi ma ya ji tsoro na ji ya je kotu ba tsoro na ya ji ai.
Da aka koma kan maganar Fashola, wataƙila ko sai ka gama hadisin, ina so mu ji.
To eh, zan gama yanzu yanzu.
Fashola ko kuma
To ya ce to ya idan kuwa ba kungiyan, ba shugabannin na addini fa? Sai manzo Allah ya ce mishi sallallahu alaihi wasallam, fa atazilu tilka firaqa kullaha, ka kaurace dukka wayannan kungiyoyi ɗin nan irin na siyasa ɗin nan gabaki ɗan suka kaurace musu har sai mutuwa ya zo ya same ka. Shi abin da mu ma muka yi kenan. Domin yanzu maganan gaskiya, idan na gan gaskiya ina iya fadinta, dan ba wanda ya isa ya zo ya mun magana. Bana ƙarshen kowane ƙungiya, amma kana ƙarƙashin shi mu a ƙungiya nan ba mu yarda da wannan ba. Idan hadisi ya tabbata, ko gun da nake musu sallah, yawancin su ba su fahimci sallar jalsatul istiraha ba. Na kawo musu hadisai daban-daban, na kawo musu hadisi 1061 cikin sunan Ibn Majah, na kawo musu hadisi 1386 ko 87 ko a cikin Sunan Ibn Majah. Na ce gashi nan, in kana da ja hujjoji ne. Manzo Allah yake ga Abbas radiyallahu anhu ga yadda za ka yi sallah na salatu tasbih a ciki ya faɗa wannan ga wannan hadis na kawo. In kana da ja ka kawo hujjanka, amma ka gaya mun cewa da can ba a yi, manzo Allah ya sufa. Na ce ka gaya mun waye giya she manzo Allah ya sufa, ka gaya mun malaman da suka faɗa wanda suka yi. In baka da hujja ka yi shiru. In dukkan ku gabaki da masallacin nan ba ku yi, ni sai na yi. In kun ga dama ku mike. In na zauna a matsayin ku, a matsayin na liman doko, in na zauna ku mike, ba abin da ya dame ni, ban canzawa. Haka kuma nake umarta yayana, in yayana ne duka ina iya fasa yaro kai inda baka yi sassa isa akan me ba za ka yi ba. Manza Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam.
Mustahabi ne.
Mustahabi ne.
Baka yi.
Ni a waje na duk abin da manzo Allah ya yi sai wanda ya fi ƙarfi na.
Ba zance ni ba wannan cewa mustahabi ba na kallon wannan ba abin da sahabai suka kalla manzo Allah yi.
Eh, shike.
In ku ga dama duka garin da kar wanda yayi, ba abin da ya dame ni, kuma ba na neman umarnin kowa. Shi yasa ba zan shiga wannan ba. Na doki abin da manzo Allah ya faɗa, ya ce fa'atazilu tilka firqa kullaha. Haka na doka. Ya kamata a kasance tare da jama'a. Idan jama'a suka zama yan iska kuma mai ka zama mutane kware wanda sun fi yawa a shi yan siyasa a shi wajen dan siyasa fa na kawo yanzu fa minista yayi minister for education, yayi gwamna a state irin Kano, yayi senator Federal Republic of Nigeria, kafin nan yayi principal. Lokacin fa ba irin yanzu da yake principal ba, principal shan lokacin binciken da na yi su suke ba da kwangila a lokacin da Malam Ibrahim Shekarau ya yi principal. Amma ya zo na bai da domin ba ka iya samun kuɗi irin wannan abubuwan da suke yi ɗin nan, sai dai sai ka shiga ko kana karɓar percentage ko wasu abubuwa. Amma akwai wasu da shi kansu wanda yake sun business, ba lalle ba ne duk ba kowa ba ne. Akwai wanda yake suna iya samu dan shi bai samu ba, bai yi business ba ne, ya saya yana ta karɓan albashin shi ne kuma bai yi sata ba, abin da wannan ya amma da mutum.
Eh, kafin mu tsunduma a wancan ko maganar Fashola ko maganar shi Farfesa Isa Ali Pantami, bari mu dan tafi hutun rabin lokaci, muka dawo sai mu dora. Masu kallo, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa ta fara ɗaukar zafi ƙwarai da gaske tare da shi Alhaji Atiku Abubakar Isa, dan siyasa kuma dan gwagwarmaya a Najeriya. A kafin mu ci gaba, bari mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, amma ba jibawa za mu yi ba. Idan muka dawo shirin zai dora, ku dakace mu.
Zuwa labaru.
To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun, muna tattaunawa ne akan siyasa da kuma nagartar shugabanci a Najeriya tare da ɗan siyasa kuma ɗan gwagwarmaya Alhaji Atiku Abubakar Isa a cikin wannan shiri namu na tattaunawa na wannan rana. To Atiku Abubakar Isa, barka da dawa.
Na'am, barkanmu.
To ya kamata mu karkare waccar maganan tunda mun kai ƙarshen wannan hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu koma kan kalaman da menene a taƙaice kake da ja akan nagartar da shi Farfesa Isa Ali Pantami yake bayyanawa masu sauraron tafsirinsa a masallacin Annur da ke Abuja, cewa bai ganin barna ya shiru. Masu kallon mu sun ga wannan clip, wataƙila wani ba ma a nan ya gan shi ba, ya daɗe yana yawo a kafofin sada zumunta. Menene kake jin ba haka ba? Saboda mutum ne da aka sani mai ƙoƙari da jajircewa a lamuran addini da faɗin gaskiya tun kafin ma ya zama minista ɗin.
Amsa maganan ka yana cikin Suratu Al Imran, sura mai namba 3, aya mai namba 188. Allah yana cewa: la tahsabanna allazina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum mafazati min al'azab wa lahum azabun alim. Kada ka yi la tahsabanna allazina, kada ku yi tsammani waɗanda yafrahuna bima ataw, da wanda suke farin ciki da alfahari da abin da suka zo da shi na ayyuka, wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, suna so a dinga praising ɗinsu da abin da ba su aikata ba. Fala tahsabannahum bi mafazati min al'azab. Wayannan ba za su tsira ba, suna da wani azaba mai radadi a wajen Allah. Abin da Isa Ali Pantami yake yi shine kowane lokaci yana so a dinga yabo, a yabe shi.
An ce yabon gwani ya zama dole.
Yabon ai yanzu ba muna yaba wasu ba, ba ma yabi Malam Ibrahim Shekarau yanzu ba, ya ma san da ni.
Oho, wani ya yabe ka ba kai ka
Wannan tilka ko zalika bushrata ajila, akwai wani hadisi da yawan nan
Wala tuzakki anfusakum.
Wannan idan mutane kana yin aiki ba don mutane kake yi ba, suna ta yaban ka, wannan ba matsala. Wannan yana iya zama albishiri ne na gaggawa tun daga duniya. Eh, wannan ba komai ba ne. Malam Ibrahim Shekarau ya san da wannan magana da nake yi? Bai sani ba. Amma wannan shi fa yake maganan fa don mutane su sani. Mutane waye mutumin ƙwarai da a cikin mutanen da suka yi. Yanzu na gaya maka ɗin nan, shi Fasholan fa Kudi kawai ya diba yake lokacin da yana ya ba ya yi kwangila irin na karya. Gidajen da ya gina yana Minister for Works and Housing ɗin nan, in shi ne zai zo na a cikin, in aka sa shi a wannan gidan yana iya mutuwa ma sabar da gidan bai da kyau. Gida ne fa ya gina yaushe ne yana gina, ana kafin a commissioning gidajen nan fa suka wannan zan gidan suka fara iska suna tafiya da su, kuma an fitar da biliyan kuɗi. Wannan mutum ne da zaka zo ka ce ya yabe ka? Abin da talaka ba su gane ba, wayannan mutane su a sama bakin su a hade yake don su ci gaba da zaluntar mu. Talaka ne dai bakin su ba a hade yake ba. Wayannan duka rufa ma kansu asiri suke yi. Inda su san da za su yi na sun tun da dadewa bayan da za su yi da ni ne, ko ta wani hanya da suka bi cewa wannan Allah ya kare shi ne, su haka suke. To abin da nake son ga maka kuma sai in fito da shi mutane su gane, ba muna kin Isa Ali Pantami ba ne, mugun mutum ne, halin shi ne muke ki. Me dalilin? Allah ya baka matsayi babba, ba minista ƙaramin minista kake ba, minista wanda kake kusa da shugaban kasa. Mu fito a gurin da yake muna da manyan matsaloli. Akwai short term plan da kuma long term plan wanda zaka iya yi. Akwai abubuwa da yake constitution bai shi muna zama tare da wanda ba dukkan musulmai ba ne a ƙasar nan, amma akwai abin da zaka iya yi ko dokar kasa ma ba, ko wanda ba musulmai ba za su ce kai abin da bai dace ba. Misali da misalin da nake bayarwa, in ka duba Supreme Court, shine highest court of the land, ya ba da judgment cewa 'ya'yan musulmi, 'ya'yan mata musulmi suna iya sa hijabi zuwa makaranta. Wannan hakkin su ne. Adamu Adamu shine Minister for Education, ya ce shi musulmi ne. Kai Pantami, kai ma ka ce musulmi ne. Me yasa ba ku tabbatar da wannan ba? 'Ya'yan mu na lokacin na bar garinmu, na bar garinmu, na zo na je Zaria ne. Dalili, ina da yariya kwa hada wannan lokacin, roko na je na yi a mari ta dinga sa hijabi. Aka ce daga farko an yarda, daga baya aka ce ba a yarda ba, cewa yaran liman ma suna zuwa ba su sa hijabi. Na ce, ya za ka hadan da liman? Ni fa musulmi ne, musulunci na irin nan manzo Allah. Liman kuma ba san irin wanda yake yi ba, mun san irin musulunci Ba ni na irin na manzo Allah ne.
Ba za a kafa ma hujja da
Kuma a cikin Suratul Ahzab na karanta, sura mai namba 33, aya mai namba 59, aka ba da umarni kamar da aka ba da umarni game da sallah.
Wajibi ne.
Wajibi ne. Ni kuma dole a Zaria kuma na je Zaria Children's School. Shi yasa kaga nake rena yana sarakuna kamar slippers ɗin nan, haka nake kan sarakunan nan. Zaria Kusan da baki da su.
Ba duka ba.
Zaria Children's School fa na je, na gudu daga garin mu na je Zaria inda nake ga inda addini yake da ƙarfi. Na ce aka Ce wai a'a, yaya na mata ƙanana ba za su sa ba.
Can ma suka samu haka.
Na ce ai wayannan ƙanana su na fi ba da ƙoƙari a kansu ma, saboda kar mu rigima sun girma.
Eh, su taso.
Eh, su taso da abin. Suka ce ƙanana wanda suka fara shi haka, na kwashe su, ban sa su a makarantar ba, sai da yana suka zo na shekara ɗaya. Sai da matata ta yi dinga bin hanyoyi. Na ce ni dan boko ne, na Allah ya sanar da ilimi na boko. Duk abin da za a koyar da su, ko professor ne a ko ina a duniya da zai koyar, in dai boko ne, in dai a primary school ne, ni ma na zan iya koyar da su. Na ce ni zan koyar da su, ba su yin boko.
Amma ba su da certificate ai.
Certificate in an je a sai sa su a primary six su rubuta wannan, in an je su rubuta waye, sai university su je. Haka na ce zan yi. Sai matata ta dinga hada ni da mutane. Shine wannan. Na ce ba zai yi ba. Na ce abin da ba zai yi ba, ni ba kamar mutane sakarkarun Zaria ba ne. Idan su suna iya sa su, wasu yawancin su su sa yayansu ba su sa hijabi, ba yayan Atiku ba. Me zan ga Allah cewa Sarkin Zazzau ya ke yi abin da ya kamata, yana bautar Sarkin Zazzau ne.
Zan so mu yi maganar tsohon gwamnan jihar Kogi, Yahaya Bello, akan guje-guje da yake, wasu ma an ce ba a san inda yake ba.
Da mun kara shi wannan.
To mu karasa wannan din saboda akwai dan lokaci na. To mu karasa na Isa Ali Pantami.
To sai ya zama cewa bai yi wannan ba. Abu ne da yake maganan baki kawai zai yi, yana zo makaracin banza, yana ai Sali Pantami makaracin banza, wai shi wannan a state a bar sa tukuna. Akwai ban haushi a kasan da yake yana tare da saya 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 tukunan a kasan da yake yana tare da colleagues ɗinsa, ana da irin Sadiya da suka yi ɓarnan kuɗi, suna ta satan kuɗi.
Ya din ne.
Duk tun daga 1999 ba shugaban da aka yi satan kuɗi kamar gwamnatin Buhari. A irin wannan gwamnati da rashin kunyar Rai Sali Pantami mu zai rena, zai zo ya ce wai in ya gaba na bayan.
Duka aka taru aka zama ɗaya ba ta yi wasu sun yi barnan, ko wataƙila rahoton da Sahara Reporters ta buga cewa ya gina gidaje uku shi yake rufe muku ido akan.
Ba gina gidaje uku ɗin nan ma, shi idan yana da abubuwa da muke tsammani cewa yana fiye da gidaje guda uku ai, saboda shi bin ma barna ko ya je yayi a wajen mu bai da wani tasiri game da addinin Musulunci na biya kenan. So idan malamai wasu wanda yake suke karɓar kuɗi a wajen su, ko wannan da su ba su da aikin yi, Wawayen malamai na suka yabe shi. Mu ba za mu yabe shi ba. In kai abun a yabe ka, za mu yabe ka, kuma za mu ci gaba da kai. Ka gan nan na ina cikin siyasa ne don in kare mutunci masu mutunci, don in kare mutunci masu mutunci.
Amma shi ko sau ɗaya baka taɓa kare shi.
Dan bai da mutunci, bai da daraja. Saboda me? Ya yi barna ne ga addinin Musulunci, kuma a musulunci na wanda yake da ya yi karatu, shi ne abin ya fi bani haushi. Bannan da ya yi a Musulunci, inda wanda bai yi karatu ba ne, ba abin da ya dame ni, zan ce to wayan yawancin su ma haka suke. Shi yasa, me yasa kake yawan ganin cewa ina magana yan Izala, bana taba darika? In ka lura, saboda yan Izala ɗin nan, musamman Izala na ɓangaren Kaduna, su ne suke a ya fahimta ta, suna kan daidai, su ne akan daidai, suna na manzo Allah, abin da Allah ya sauka da manzo Allah. Na Jos, wa'annan yan so zuciya ne, masu rigima da manzo Allah ne. Darika kuma yawancin su yanzu ma sun daina karatu, so ba a bana maganan su. Na fi suka yan Izala ɓangaren Kaduna saboda su ne mutanen ƙwarai, su ne wanda suke kan hanyar daidai. Akan da ko kuke Eh, to kuna kan hanyar daidai, kuka so kuka mai da duniya kamar wani abu ne.
yake.
Shi yasa wannan kibir haushi yanzu tunda nake magana ta wannan magana dan iska ɗin da wannan azazzaki, sai wannan cikakken jahili ne ma, wannan ba wannan dan tasha ne, ba na magana wannan. Sai mutum in ya yanda su ne suke bani haushi. Wannan dan tasha ya Zakzaky na ranar da wannan ɗin nan is a terrorist. Wannan ba mu magana irin su, wannan ƙananan mutane yan iska da ba karatu, jahili.
Zauna a Zaria, wataƙila wasu na cewa wanda ba su san shi ba sukan ce jahili ne.
Mun san ciya, mun sa zai wannan dan ta'ada ne, ba jahili kai ba, dan ta'ada ne. Lokacin kafin aka kama shi ɗin nan, ko abin daga cikin abubuwan da ya yi mu ya sa ne, ya zo zai wuce haka na faki a gefe, ya yanci yan ta'adan shi da yake tafiya da su suka zo suka fasa mun glass ɗin mota ta. Ya riga wuce fa, ka san shi yana zuwa fa sai ka bar hanya, one way fa yake bi wajen PZ da iska ne ba sosai, shi ya zo zaki da shi. Yasa nake ganin security agencies ba su da gaskiya. Idan za ku kama Nnamdi Kanu ko Amnani menene as a terrorist, ko ba ku riƙe shi, dole ku kama Zakzaky. Ai ta'adanci ne a Zakzaky ya fi na Nnamdi Kanu nesa ba kusa ba.
A sake shi kuma da farko gwamnatin tarayya ta ce eh, dan ta'adda ne, amma daga baya kotu ta ce a sake shi kuma an
Ta'adanci na a Zakzaky ya fi na Nnamdi Kanu. Wuce fa zai yi fa, iya tashi wuce fa, shi fa baya wuce hanya wannan fa, wawa yake ɗauka fa, iya ɗauki wawa kuwa ko kewa fa zai kawai munin da musan da muka bar hanya fa, na yi faki a gefe fa, sai da suka ya wuce fa, sai na ga yaran shi ne suke wuce, na to ba wuce, suka fasa bin glass. Ba a dana ba, ba ke sati da ba, Allah ya haɗa su da wanda suka fi ƙarfin shi, suka ci ubansu, aka dabe shi a baro. Wannan hoton kun yana waya na har yanzu. Ina duk sanda nake son gida ne sai kalli hoton ɗin, na ji Allah ka dago da wata aka dabe shi a baro da shi kan sojoji da Allah ya muku albarka. A baro fa, wai wanda sojoji sun iya aiki, wai sai da aka wannan ba mota ne a baro ba aka dabe shi baka zuwa da iska.
Ai kafin a kai wataƙila cikin mota.
A baro. Sojojin Najeriya, Allah ya muku albarka, Allah kare ku.
Mu je a gurguje mu kalli Yaya Bello, wataƙila kalmomi kaɗan, muna da ƙasa da minti 10 da za mu naɗe tabarmar shirin nan. Me za ka ce a gurguje akan shi Yaya Bello, akan maganan EFCC? Don wasu na ganin cewa yana gudun kar a zalunce shi, shi yasa ya ƙi kai kansa, domin ya kula kamar sharri ake so a
Yana gudu kar a zalunce shi domin shi bai da kuɗi zai ya ɗauka lauya ko?
Wai ina ruwaito ma abin da ya ce da kuma abin da mutanensa suke faɗa.
Bari mu koma magana na farko. Zama shugaba a kasa irin Najeriya, yawanci sai an kaɗan ne. Yawanci ko sai ka gan mutumin ƙwarai sai a mai da shi mutumin banza, mutumin banza a mai da shi mutumin ƙwarai. Kuma ka zama mutumin ka zama shugaba ya danganta da yadda yake dan iska. Wannan Bello tun yana gwamna nake faɗi wannan, kagan Allah ya kare ni, ya kasa kashe ni, saboda dama shi kashe A ba zargi ba, na sha faɗa ai har da tun da na zargi, ba zargi ba, na sha faɗa mutane da ya kashe.
A wannan ai zargi kake yi.
Kuma muna ran nan a Facebook wani ya lissafa mutane 20 da Bello ya kashe, ya ce mutane da ya kashe gana, wani shekara ya kake ba 20 bane, iya wannan local government guda ɗaya. Ya ce kai da kake magana ka san, ya ce wannan local 20 ɗin nan na local government ɗinmu ne, inda shi aka haife shi, shi Bello karkashi.
Amma mu batta a matsayin zargi saboda babu ko da
So ya ce inda shi Bello ya fito akwai PDP chairman na local government ɗin shi, shi ma har yanzu ya ɓata, shi ya kashe shi.
To.
Duk kace mutane shi yake ba wai wace ba.
Ɗauka dai tun da
To to mun ce na kalubalance shi yana gwamna, na ce ya kashe mutum Kabir Bala. Na faɗa a kafa gidan labarai daban-daban, kusa ko ina aka sani sai da na faɗa. Shiru yayi.
To shi kashe mutane kawai yake ba da sata kuɗi. Mutumin da yake bai da kunya, da ya zo, abin da ya sa yake gudu ko ya ce za a yi wannan verification. A verification din sai ya zama shi ana zina da matan mutane. In aka yi zina da mace ko kuwa wannan wanda yake ko wanda yake wannan nan, sai a sa sunan. Aka sa sunan ma mai level 14 ma 7,000 yake karɓa ko 7,000 level 14. Wasu kuma 700 naira, 1000 naira, 1000 something. Wannan fa duk wanda yake ji yanzu ya ce magana film kake ne, ba magana film ba fa. Akwai alert, sai da na nuna alert din ko a gidan nan ma, sai da na nuna alert din.
Dubu nawa?
Akwai masu karɓa 1,400. Shi percentage din da yake yawa, sai misali ana iya raba albashin mutum zuwa ga kamar mai level kasa da level 7 yanzu a local government, yawanci albashin su bai da yawa. To sai a raba shi takwas ko a raba huɗu, sai ga mutum ya tashi da wani lokacin ma akwai wanda suka aka zo karɓa albashi, kuma aka ce da hannu za a biya albashi mutum 700, ana neman canji 300. To mutumin da yake irin wannan, wai shine gwamna fa, wai shine wannan yanzu. Kaga duk wanda yake rawa nan masoraci ne. Kaga da yake ta guduwa, kaga da yake ta guduwa ne, ya sayi gidaje. To a ina ya zai samu EFCC abin da suke faɗa, Allah ya musu albarka, is clear.
gida? Zo ne.
Kana ka sayi gida a Danube Maitama, ka sayi gida a Zone 4 Abuja. Suna ta fito da evidence, suna fita da number gida. Saboda Allah, 'yan Najeriya, me yasa ba za ku goyi bayan EFCC ba? Wannan shi ya magana, Allah ya mishi albarka. Idan yana so 20 billion ya zauna kawai, kar ya ce kome, Yahaya Bello zai bashi. Ai ya fada lokacin da ya kira Yahaya Bello, Yahaya Bello ya zo da ya ce har alfarma zai yi masa ya biyo ta hanyar inda shi yake bi ɗin nan. Yahaya Bello ta ce, "My brother, masorashin banza, mutumin banza, dan kauye, mutumin banza, ka zo ka zama gwamna, ka zo kana zo wanda kaga yanzu gudu yake, yana ya ɓoye a gwamnati house, ana cewa yanzu ya gudu ya bar kasan."
Kai baka ga ƙoƙari da ya yi a lokacin da yake gwamnan jihar Kogi ba, sai barnar da ya yi kawai.
Ok, kashe mutum ƙoƙari.
A'a, misali.
Ok, irin kashe kashe mutane ne.
A wai misali, don zaka ji wasu muryoyi suna cewa ya yi tituna, ya yi asibitoci.
Irin ayan da na kawo ɗin nan ne, mutum bai yi abu ba da kuma irin abin da Pantami yake so ɗin nan a yabe ka. Shi Bello kuɗi yake bayarwa, kuɗi yake bayarwa. Duk masu protest na kuɗi aka ba su.
Zargi ne wannan.
Ba zargi ba, mun sani ai. Bincike muke sosai, muna cikin wanda akwai aboki na ma da yake shi ma yana magana da su, har namba da aka bashi ya ƙi ya ɗauki wa, tana ga shi ma riga an bashi kuɗin nashi ba wanda zai zo ya yi press conference. Muna sane duk wa'annan da maganganun da ake yi nan, inda mu muka fi ƙarfin su kenan. Muna sane duk wanda za su yi da kuɗin da aka wanda aka bayar dai a zo a yi protest, wanda ya karɓa da haka ɗin nan muna sane, haka muke bi.
Wasu suna ya ce ana so, akwai wani mai magana da yawunsa da ya ce duka maganar zai zama shugaban jam'iyyar APC ne ake musu baƙin ciki akan wannan, tunda kujerar dama asali ta arewa maso
Ina yanzu babban kuskure da shi Tinubu zai yi shine ya bar wannan Dr. Umar Ganduje, in ya bar kujeran ya yi babban kuskure, don ba wanda ya fi cancanta zauna na kujeran kamar saboda na farko dattijo ne. Shi yasa abin da nake gaya maka a siyasa, ba an yi wani abu na karya na wani bidiyo dan a bata mai suna ba. Idan kai na ƙwarai ne, yawanci abubuwa ake wannan.
Kai ma ka yarda haɗa shi aka
Haɗa shi aka yi, mu san wanda suka haɗa. Idan shi Dr. Umar Ganduje zai neme ni yanzu, dan ba zan kai kaina ba, ba dan maula nake ba.
In zai neme ka?
Zai neme ni, zan yi mai bayani yanda aka yi aka haɗa bidiyo ɗin, kuma yanda zan bashi hujjoji da har ya kai karan wannan wanda ya haɗa.
Amma an ce BBC ma sun tabbatar, sun gwada bidiyon, sun tabbatar.
BBC kotu ne, su suke tabbatarwa. Yanzu kake na cewa na ce Habila kashe mutane, kai a nan yanzu ba zai cewa yan zargi ne. Yanzu ya za ka mana wannan BBC kotu ne? Ni nake gaya maka, na san waɗanda suka haɗa bidiyo din, kuma na san yadda aka yi karya aka yi masa. Domin bari in gaya maka, in ban da propaganda na sauran mutanen da suka yi gwamnan ma a Kano ɗin nan, yanzu in ka duba Kano kaf, Dr. Umar Ganduje yana cikin wanda suka yi fi kowane gwamna yin aiki. Gada da ya yanka wajen Mariri ɗin nan, ka san na kakkab na zaga, ban taɓa ga wannan gadan ba.
In ka wuce kuma wajen diga ɗin nan ma, wannan har yara na nake kaiwa, ce ku je mu shiga cikin ƙasa, zan kai kuma, domin gadan akwai wanda yayi ƙasa ɗin nan. Har nake nan mu bar Zaria mu je Kano dan mu je mu ga gada, dan in faranta yara na. To in ba da Umar ya Dr. Umar ya waye wannan?
So mu ci gaba, wataƙila kuma ya neme ka din ku zauna don Gano yadda aka haɗa bidiyon ka.
In yanda ne zan bayyana mishi. Bidiyon, kari ake yi masa ne, ba wani zace, saboda dama shi abin da yasa suka yi nasara kan shi shine kasan Fulani suna da su ba irin mutane suna da kunya. To irin wannan suna da Eh?
Ku ne. Fulatanci yake.
Eh, shi yasa ya mutanen da suke tare da shi sun san cewa shi na ƙwarai ne.
Tattauna akan wannan matsala ta Ganduje wataƙila da shi Yahaya Bello, har ma shi Pantamin ba mu karasa magana ba, amma dai lokaci ya yi mana karanci. Za mu ba masu kallon mu haƙuri, za mu sake gayyato shi Alhaji Atiku Abubakar Isa mu sake tattaunawa akan wannan maudu'i. Muna godiya ƙwarai da lokacin da masu kallon mu duka duka anan za mu dasa aya mu kuma jalin zamun shirin.
Muna godiya,
A madadin bakon shi a ɗan siyasa, ko mu ce fitaccen ɗan siyasa, Alhaji Atiku Abubakar Isa, da kuma Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Gerard ya sada mu da ku. Ni Umar M. Gombe da na jagoranci shirin nake cewa a tare mu a gobe don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asalam.